Godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna roƙonsa da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shi ne cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da albarkar Allah da darajar Allah da alherin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto haske da fitila ga wannan al'umma, mutanenta da aljanunta, jahilanta da malamanta, mazanta da matanta, yaranta da ƙanananta, musulmanta da kafiranta. Ya ku uwana masu albarka, idan ba ku manta ba, sati biyu da ya gabata mun faro wata khutuba series wanda muka yi mata take da illatul kazib, wanda mun yi khutuba ta farko, mun yi khutuba ta biyu, wanda a yau da za mu shiga khutuba ta uku. Kuma muna cikin lokaci da ake tunkarar sallar lahiya, wanda ya kamata a ce mun yi magana aƙalla akan wannan matsala ta ibada mai muhimmanci, ita ce ta sallar lahiya. Amma akwai matsala da tafi kowace muhimmanci daga cikin waɗanda na ambata ɗin nan. Matsalar da za mu tattauna a yau matsala ce mai girma ƙwarai da gaske. Matsala ce wanda in dai kana da imani, in dai kai musulmi ne na kirki, babu wani abu da zai sha gabanka akan wannan matsala face kana cike da damuwa, kana cike da baƙin ciki, kana cike da tashin hankali dangane da abin da yake faruwa. Ba wata matsala ba ce illa matsalar abin da ke faruwa a garin Kano dangane da wani mummunan mutum, wani mugu, wani azzalumin bawa wanda ya zage ka'in da na'in yake cin zarafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cin mutuncinsa dare da rana. Kafin mu je zuwa ga matsalarsa, za mu faɗi kaɗan daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata dangane da wannan manzo. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana kan wannan manzo, ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi, ku riƙe shi, abinda ya hana ku kuma ku ainihin wato nisance shi. Wannan annabi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake shi a cikin ƙirjinsa, ya ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allah ya tsarkake ƙirjin Annabi Muhammad, ya tsarkake zuciyarsa, ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Ya tsarkake risalarsa, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba ma aiko ka ba face ka zamanto rahama ga muminai. Allah ya tabbatar da mutum musulmi ba zai zama musulmi ba face sai ya sallama wa da'awar manzon Allah. Ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce wallahi mutane ba za su taɓa yin imani ba sai sun sallama maka haƙiƙanin sallamawa, sun yarda da duk abin da ka zo musu, kuma sai sun daina jin ƙaiƙayi da wani abu na haraj a cikin ƙirajensu dangane da abin da ka zo musu da hi na addinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya wanke Annabi Muhammad, ya zaɓe shi, ya fifita shi, ya karrama shi a cikin al'umma. Annabi yana damuwa da damuwar mu sama da damuwar kanshi. Kiyama idan ta tashi, manzon Allah ba ta kansa yake ba, yana ta al'ummarsa, yana ta mutanensa, menene makomarsu, menene matsayinsu a gurin Allah. Wannan shine damuwar manzon Allah. Annabi yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da baffanu da kawunai, amma idan kiyama ta tashi ba zai ambaci kowa ba, sai dai ya ce a ummati, ya Allah ina al'ummata suke, menene matsayinsu? Kowa idan kiyama ta tashi matansa da 'ya'yansa ne suka dame shi da makomarsa.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Haƙiƙa manzo ya muzo muku, duk abin da ke damun ku yake kuntata muku, yana kuntatawa manzon Allah, yana damun shi. Mai kwaɗayin rahama ne a kanku, mai son ku gama da duniya lafiya ne, mai son ku samu rahama ne a gaban Allah. Tare da irin wannan ƙauna da irin wannan so da manzon Allah ke mana, amma a yau an wayi gari ana samun mutanen banza daga cikin la'anannun bayi, daga cikin tsinannu wanda Allah ya kwashe wa rayuwarsu albarka, ba su da aiki sai cin mutuncin wannan annabi, ba su da aiki sai cin zarafin wannan manzo, ba su da aiki sai aibata shi. Al'umma tana kallo wannan tsinannen bawa, an yi da shi, an yi da shi, an tattauna da shi akan ya daina zagin manzon Allah, ya daina ƙazafi ga addinin Allah, ya daina zagin Anas ɗan Malik, ya daina zagin Abubakar, ya daina zagin Umar, ya daina zagin Abbas, ya daina zagin Abdullahi ɗan Mas'ud da sauran sahabban Annabi Muhammad, ya daina zagin Nana Aisha, ya daina zagin Safiya matar manzon Allah, ya daina zagin Hafsa, ya ƙi ya daina zagin waɗannan bayin Allah. Tun daga kan shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka gangaro har kan sahabban manzon Allah, har kan duk wani wanda yake da daraja daga cikin malaman sunna, babu mutum ɗaya da wannan mutumin bai kwashe masa arziki da albarka ba, babu mutum ɗaya da wannan mutumin bai zaga ba. An yi da shi tun a baya, su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, su Dr. Rabi'u Umar Rijiyar Lemo da sauran manya-manyan malaman sunna, irin su zakin musulunci Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, irin su babban malami Sheikh Dr. Abdullahi Gadon Kaya, sun masa raddi, sun yi rubuce-rubuce, sun kira hankalin al'umma akan ai hankali da wannan fajiri, ai hankali da wannan la'ananne. Amma al'amari ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har ta kai ga matakin da ƙarshe aka zo aka sa zama, aka shirya munafurci, aka shirya mugunta, aka shirya ƙeta, aka shirya cin mutuncin annabi, aka watsa wannan zama. Allah ya ce bai yarda ba sai an zauna da shi, saboda a kunyata shi, duniya ta gane matsayinsa. Ya yi alfahari, ya bugi ƙirji, ya nuna duk duniya, ba wai maganar waɗanda suka mutu ba, wanda suke rayu ba, har wanda suka mutu, ya ce ba wanda ya kai shi karatu, ba wanda ya kai shi ilimi. Babu irin alfaharin da wannan tsinan nan bai yi ba, ba irin maganganun da bai faɗa ba. Amma daga ƙarshe Allah ya ce sai an yi zaman. Aka zo aka yi zaman ranar 10 ga wannan watan da muke ciki, aka ƙure shi. Ya zo da littattafai na barazana na ƙarya, littattafai kusan guda 500, amma a ciki da ikon Allah ko ƙwaya 5 bai buɗe a cikinsu ba. Ba abin da ya iya kare kansa da shi na hujja. Abin da zai baka takaici da mamaki, wannan bawa an bar shi ya koma gida lafiya kalau, ba abin da ya same shi. Wanda wallahi tallahi na rantse da Allah, inda a ce a wasu lokuta ne waɗanda ba wannan lokacin da al'umma ta lalace ba, inda a ce a wani zamani ne wanda ba wannan zamanin na lalatattu ba, wallahi Abdul Jabbar bai isa ya koma gida lafiya ba. Wallahi sai an samu zakokin musulunci da za su ɗauki mataki a kansa. Amma tare da haka mutumin nan ya koma gidansa lafiya kalau, an ba shi dukkanin tsaro, an ba shi dukkanin security. Amma da ya koma sai ya kira zaman da aka yi da wasan kwaikwayo, ya kira zaman da aka yi a matsayin wasan kwaikwayo, zaman da ba shi da amfani. Ya kuma ɗauko littattafan da ya saba cin mutuncin Annabi Muhammad ya ƙara sakawa a gaban shi, ya ci gaba da zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Al'umma, me ya amfanin mu ne? Mecece darajar da muke da ita idan za a ce ga wanda daga cikin mu wanda yake da'awar musulunci kuma yake da'awar malanta ya dinga fitowa social media yana faɗin maganganu? Wannan hadisan da yake fassarawa, Alqadi Iyad ya rubuta littafi ya sa masa Ashifa li ta'rifi huquqil Mustafa, ya faɗi tarihin manzon Allah, ya faɗi darajojin manzon Allah, ya faɗi albarkar manzon Allah, ya faɗi ƙimar manzon Allah. Amma har ya gama wannan littafin bai ɗauko hadisi ƙwaya ɗaya a cikin Bukhari da ya fassara da cewa Bukhari ya rawaito hadisin cin mutuncin manzon Allah ba. Kin da Abdul Jabbar da Alqadi Iyad mai littafin Ashifa li ta'rifi huquqil Mustafa, wane ne wanda ya fi shi ilimi? Waye wanda ya fi wani karatu? Waye wanda ya fi wani sanin ya kamata a cikin ilimin addinin musulunci? Da Abdul Jabbar zai zo shi kadai a duniya a yau ya gano cewa akwai kusakurai a cikin Bukhari, ya gano cewa akwai kusakurai a cikin Muslim, ya gano cewa akwai kaza. Al-Imamu Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurata ibn Dhahak As-Sullami Al-Bugi Al-Tirmizi rahimahullahu ta'ala Ya rubuta littafi ya sa masa Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, rayuwar Annabi Muhammadu gaba ɗaya, duk abu komai yadda Annabi Muhammadu ya sha sanda ya rawaito hadisin da aka ce ga irin kalan yadda manzon Allah yake sha, dariyar Annabi sanda ya rawaito, murmushin manzon Allah sanda ya rawaito, kalar dirin jikin manzon Allah sanda ya rawaito. Amma har ya gama wannan littafi bai kawo hadisi ƙwaya ɗaya a cikin Bukhari ko a cikin Muslim ko a cikin Tirmidhi ko a cikin Ibn Majah da ya fassara shi da cewa waɗannan bayin Allah sun ci mutuncin Annabi Muhammadu, sun rawaito hadisan ƙarya, sun rawaito ɓatattun hadisai ba. Babban malamin musulunci ya rubuta littafi ya sa masa Tarihul Islam, tarihin musulunci tun daga farkonsa har ƙarshensa. Har ya gama wannan littafi bai kawo wani hadisi ƙwaya ɗaya wanda Bukhari ko Muslim ko wani malami ya kawo kan cewa cin mutuncin Annabi Muhammadu ba ne. Al-Imam Ibn Kathir, sahibu tafsir wal aqida wat tauhidi wa ma ila zalika min anwa'il ulum, ya rubuta littafi tafsir Ibn Kathir, ya zo ya rubuta Al-Bidayatu wan Nihaya, ta farkon musulunci da ƙarshensa gaba ɗaya sunan littafin kenan, Al-Bidayatu wan Nihayatu, farkon musulunci da zuwa ƙarshen tarihin addinin musulunci. Malamai suka ce ya rubuta wannan littafi tun daga farkon rayuwar musulunci har zuwa iya shi rayuwar da ya yi a kansa, bai rubuta abin da zai biyo a baya ba. Amma har ya gama wannan littafin bai kawo wani hadisi ko ƙwaya ɗaya ko wata magana ta wani malami da take nuna cewa Bukhari ko Muslim sun rawaito hadisan cin mutuncin Annabi Muhammadu ba. Abdul Jabbar, muna kalubalantar ka, uban waye kai da har ka gano wannan tsabatancin a cikin hadisan manzon Allah? Wane ne kai? Wanne karatu kai? Ta yaya za a yi kana ikirarin ilimi, amma ɗalibai daga cikin ɗaliban manya-manyan malamanmu sun ƙure ka, sun kasa ba da hujja? Ka kasa ba da hujja. Wallahi tallahi muna kira ga hukumar gwamnatin jihar Kano ta gaggauta ɗaukar mataki akan Abdul Jabbar, saboda ba mu yadda da shi ba, ba mu imani da abin da yake faɗa ba. Ƙarya yake yi, munafiki ne, kafiri ne, bi nafsil aya wa bi nafsi ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan wani irin abu ne jama'a? Wani irin rayuwa muke ciki? Idan an taɓa wasu manya a ƙasar nan, babu abin da ba za a yi ba, ba abin da ba za a yi ba. Bidiyo aka yi haɗa akan cewa Ganduje ya karɓi dala, duk ƙasar nan gaba ɗaya sanda kowa hankalinsa ya tashi, aka rasa ina za a sa kai, sanda aka tabbatar da cewa wannan zargin da ake wa Ganduje ba gaskiya ba ne, sannan hankalin kowa ya kwanta. Khutuba muka zo muka yi a nan, muka faɗi irin matsaloli da suke faruwa a wannan ƙasar. Babu wanda bai yi ta a kanmu ba. Aka nuna abin da muke faɗa ba daidai ba ne, muna cin mutuncin shugaban ƙasa. To ga an ci mutuncin shugaban addinin musulunci gaba ɗaya, me kuka yi? Munafukan banza, munafukan wofi. Kun iya ɗaukar mataki akan duk wata matsala da ta shafi rayuwarku ko mulkinku, amma ana cin mazarafin Annabi Muhammadu, ba wanda ya damu, ba wanda ya ɗauki wani mataki aka yi. Wannan irin abu ne wannan? Mutumin nan an zauna da kai an tattauna, ka kasa kaɗa kanka, ka ja bakinka kai shiru mana. Ka zo ka yi tuba, tuban ƙarya. Tun da ranar da ya tuba ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji, amma wallahi sanda na ji a raina wannan mutumin ba tuba ya yi ba. Har akwai wanda muke tattaunawa da shi yana ce mun kar ka shiga tsakanin bawa da Allah. Na ce gaskiya ne, amma kalmomin tuba na nadama a fili suke, duk mutum mai imani daga ya ji su ya san wannan da gaske ne. Ba a je ko ina ba sai gahi ya sake dawowa ya ce wannan zaman da aka yi zaman wasan kwaikwayo sunan shi. Wannan wani irin cin mutunci ne jama'a? Me ya amfanin mu? Menene amfanin mu? Sojoji da ɗaliban Zakzaky suka tare ku, me ne ba ku yi musu ba? Kun kashe ɗaliban Zakzaky, kun kama Zakzaky, kun ɗaure saboda ya tare sojoji. Zakzaky ya jima yana zagin Annabi Muhammad, ya jima yana zagin sahabbai, ya jima yana cin mutuncin addinin musulunci, amma ba a ɗauki mataki a kansa ba sanda ya taɓa sojoji. Wato ku sai an taɓa ku ne kuke iya ɗaukar mataki akan mutum. To na rantse da Allah ƙarshen mu ya zo idan muka yi wasa wallahi. In dai akan duniyar mu ne za mu dinga fitowa mu yi fito na fito da duk wanda ya taɓa mu, amma za a taɓa musulunci, a taɓa addinin Allah, ba wanda zai fito ya ɗauki mataki, wallahi ƙarshen mu ya zo. Wannan wani irin lalata ne? Wannan irin lalata ne wannan? Annabin da ba shi da damuwa sai damuwar mu, annabin da ba shi da kuka sai kukan mu. Kiyama in ta tahi ya kasa zaune ya kasa tsaye sai ya ga matsayin al'ummar shi. Hadiri ne ya taso, hadiri ya taso a zamanin Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya kasa samun zama, ya shiga, ya fita, ya kai mari, ya kai gwauro, ya tashi, ya zauna, ya je can, ya dawo can. Ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad ta ce me yake faruwa ne? Ka kasa samun nutsuwa, ka kasa samun kwanciyar hankali. Ya ce ba kya ganin hadiri ne ya taso? Ba kya ganin hadiri ya taso?
Ta ce hadiri kan ba ruwa zai zubar mana ba. Annabi Salihu ko zamanin Annabi Hud suka ce haza aridun mumtiruna. Allah ya ce bal huwa masta'ajaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Irin wannan hadirin kafirai suka gani suka ɗauka ruwan sama ne, a ruwan azaba ne. Manzon Allah ya ce kika sani ko Allah ne zai wa al'umma ta azaba, ta ina zan samu nutsuwa? Ta ina zan samu nutsuwa? Amma kai kana bacci abinka ana zagin annabi, ana kamanta annabi da cewa yana da kawaliya. A'udhu billahi min hadha alqawl. Ta'ala ar-rasulu an qawli al-munafiqina wal kafirin. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi ƙarya suke yi, wallahi aljabbar ƙarya kake yi. A ce annabi yana da kawaliya mai zuwa ta nema masa mata. Mutumin musulmi mai da'awar malanta yana irin wannan maganar a kasa ɗaukar mataki a kansa. To na rantse da Allah, da irin wannan ne, da irin wannan ne rikici ke tashi a ƙasa, kuma ku zo kuna zargin cewa su wane ne suka tada shi, bayan ku kuka kasa ɗaukar mataki akan wanda ya jogalo fitina. Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitinar kafirci da zagin Annabi Muhammadu ta fi tsananin sama da duk wani kisa da duk wani abu da za a yi. Ana siffanta annabi da kawaliya, cewa yana da kawaliya. Ana siffanta manzon Allah da cewa yana turawa a hango masa al'aurar mata. Ga inda hadisin ya dosa, amma ga fassarar da Abdul Jabbar yake masa. Jama'a, ana ji ana gani ba za a ɗau mataki akan wannan la'ananne ba. Yana siffanta Annabi Muhammad da kisan kai, yana faɗa masa kalmomi na Hausa wanda suke ɗaukar ma'anar zagi. An ce ya janye wannan kalmomi, da farko ya fito ya ce ya janye, amma da ke munafikin Allah ne sai ya sake dawowa ya ce shirya zaman aka yi, sunan zaman wasan kwaikwayo. Ya ci gaba da jawo littafai yana tabbatar da abin da yake faɗa. Wannan wani irin lalata ne? Me muke so Allah ya mana? Wanne matsayi ne muka bayar akan jinin Annabi Muhammad, akan rayuwar Annabi Muhammad? Makaho ne daga cikin makafi, wata baiwarsa take zagin manzon Allah, ya hana ta, ya hana ta, ta ta daina. Al-Imamu Ahmad ya rawaito hadisin. Ta zagi annabi, ya ce ki daina, yayi da ita ta ki ta daina. Wata rana da daddare sai ya ɗauki lauje ko wani zarto ko wani abu sai caka a cikinta, sanda ya kashe 'yar banza. Labari ya zo wa manzon Allah cewa wani ya kashe baiwarsa. Manzon Allah ya miƙe cikin taro ya ce wanda duk yayi wannan aikin ya sani haƙƙi ne a wuyansa sai ya miƙe ya mun jawabin me dalili. Wannan makaho faqama ya takhatta riqaban nas, ya tahi yana ƙetare mutane har san da ya zo gaban manzon Allah. Ya ce ya Rasulallahi, wannan mata ta jima tana zaginka, ta faɗi magana, ta faɗi magana, ta faɗi magana, ina hana ta, ina jan kunnanta, amma ta ƙi. Wata rana da daddare sai na jiyo ta tana zaginka, sai na ji ba zan iya haƙuri ba, shine na ɗauki abin suka na je na soke ta, na kashe ‘yar banza. Sai manzon Allah ya ce ishhadu, ku shaida, fa inna damaha qad hadara, jininta ya tafi a banza saboda ta zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararren takobi ga yawa jini na wuce akan duk wanda ya zagi manzon Allah, ya kawo ijma'in malamai gaba ɗaya, shafi kusan 3 yayi yana jawabi akan cewa duk mutumin da aka same shi da kalma ta zagi ga Annabi Muhammadu ko kuma kalma ta naƙasu da naƙasta manzon Allah da tauyantar da manzon Allah, ya ce ko ya tuba sai an kashe ɗan banza. Ko ya tuba, wannan tuban sai dai ta amfane shi a gurin Allah, in Allah ya ga dama ya yafe wanda ya zagi manzansa oho, amma a nan duniya hukuncinsa sai an yanka ɗan iska ko uban wane ne shi. Wallahi me ake jira da Abdul Jabbar? Me wannan uzuri ne ba a yi wa Abdul Jabbar ba jama'a? Wannan irin mataki ne na lumana da sanin ya kamata ba a ɗauka akan Abdul Jabbar ba? Amma yau an wayi gari Abdul Jabbar Ya ci gaba da abin da ya ga dama. Shi kenan sai a zuba ido, sai idan wasu sun fusata ko sun ji abin ba za su iya haƙuri ba, sun ɗau mataki a kansa ko a kan ɗalibansa ko a kan masallacinsa. Ai an ji bidiyo da yawa da wasu suka fito suke jawabi akan cewa wallahi sai sun je sun ƙona masallacin Abdul Jabbar. Yanzu wanda yake cewa zai je ƙona masallacinsa, me kake tsammani idan suka yi karaskiya ga higa Abdul Jabbar? Me kake tsammani tsakaninmu da Allah? Sai mun yi magana ku zo kuna cewa mun tada hankalin, hankalin ya jima bai tashi ba don uban shi. Wannan wani irin cin mutunci ne da wulakanci. To muna kira ga hukuma na farko, hukuma ta gwamnatin jihar Kano, Allah ya mata albarka, Allah ya wa Abdullahi Ganduje albarka. Ya ɗauki duk mataki da ya dace wajen a daƙile wannan ɓarna da wannan mugu yake yaɗawa. To falillahi alhamdu wal minna, malamanmu na sunnar Annabi Muhammadu na Kano sun yi iyakacin yin su, Allah ya biya su da jannatul firdausi. Ya Allah, yadda waɗannan malamai suka tsaya akan haƙƙin Annabi Muhammadu, Allah ka tsaya akan haƙƙinsu a gobe kiyama. Yadda suka tsaya wajen kare mutuncin manzon Allah, Allah ka kare mutuncinsu duniya da lahira. Sun yi iyakacin yin su, sun bayyana ɓarnar wannan mutumin, sun ƙure shi. Fa buhita allazi kafara, sun tabbatar da kafircinsa da ɓarnarsa. Yanzu abu ɗaya rage a gurin hukidar mu. Haka malaman musulunci suka faɗa, duk malaman musulunci ba su yi saɓani ba akan cewa duk wanda ya zagi manzon Allah to kar a tsaya wata wata, ko ya tuba sai an yanka shi. Wannan muna faɗarta da kyakkyawan murya. In ka ga dama ka fassara mu da duk wata magana, wallahi duk fassarar da zaka bani akan wannan maganar, na rantse da Allah ka je ka bani ita. Amma wallahi tallahi duk wanda ya zagi manzon Allah hukuncinsa kisa ne. Haka aqida ta take, kuma akan haka nake so in mutu. Wannan wani irin wulakanci ne jama'a. Mene amfanin mu duk abin da muke a rayuwar nan albarkar Annabi Muhammadu muke ci. Duk rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ya ce ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga al'umma gaba ɗaya. Har tsuntsu da yake kan bishiya san da ya ci albarkacin da'awar Annabi Muhammadu. Dabbobi da duk wani tsiro da yake duniya san da ya ci albarkar zuwan manzon Allah. Balantana mu musulmi, amma muna ji muna gani ana zagin wannan bawan Allah, ana cin mutuncinsa, ana danganta masa miyagun maganganu, amma babu wanda ya iya ɗaukar mataki a kai. Yau inda shugabanninku na siyasa aka zaga, aka zagi wasu manya-manyan gari, aka danganta su da mummunan aibi, kowa sai hankalinsa ya tashi a ƙasar nan. Da wanda ya san an yi da wanda ya san ba a yi ba, kowa sai ya ji labari. Nawa kuka kama daga cikin waɗanda suka hau social media suka zage ku? Nawa kuka kama? Nawa kuka ɗaure? Nawa kuka ciwa mutunci saboda sun hau social media sun faɗi maganganun banza a kanku? A kan manzan Allah ne saboda ba wanda zai bashi kariya? Shi ne za a yi ta zaginsa ana faɗin maganganu ba wanda zai ɗau mataki cikin shugabanni? Za mu yi bakarariyar addu'a, kowa ya ɗaga hannu. Ya Allah, muna roƙonka da siffofinka maɗaukaka da sunayenka masu daraja. Ya Allah, muna roƙonka da dukkanin wani harafi da yake cikin Alƙur'ani. Muna roƙonka da dukkanin wata aya da take cikin Alƙur'ani. Muna tawassuli da kyawawan ayyukanmu ya Allah. Muna tawassuli da dukkanin ayyukan ibada da muke yi tun daga lokacin da muka balaga har zuwa ranar da kiyama za ta tashi. Ya Allah, muna roƙonka, muna kamun kafa da kai da dukkanin abin da ka halatta ai kamun kafa da shi zuwa gare ka ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu daraja da siffofinka maɗaukaka. Allah, kai ne mahalicin Musa da Haruna. Allah, kai ne kai ƙasan nan, kai duniya, kai lahira, kai komai da komai. Allah, kana da iko akan ka dirkakar da duk wanda ya ci mutuncin manzanka. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ɗau mataki akan Abdul Jabbar. Ya Allah, mun kawo kuka, mun kawo ƙorafi ya Allah, Abdul Jabbar ya ci mutuncin annabinmu. Allah ka rusa sha'anin Abdul Jabbar ya Allah. Allah ka ɗaiɗaita lamarinsa da duk wanda suke ɗaure mar gindi ya Allah. Ya Allah, duk wanda aikinsa shine cin zarafin manzon Allah, Allah ka watsa sha'aninsa. Ya Allah, duk wanda ya goyi bayan wannan abu yake jin daɗin faruwarsa, bai ɗauki mataki ko da na kyamar abin a cikin zuciyarsa ba ya Allah, Allah ka rusa shi. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗauki mataki akan Abdul Jabbar ya Allah.
Allah ka nuna misali akan Abdul Jabbar saboda a kiyaye zagin manzanka ya Allah. Ya Allah, bayinka ne a nan, ba abin da suke ambato sai sunanka, ba abin da suke karantawa sai littafinka, ba inda suke kalla suke ibada sai alƙiblarka. Ya Allah, suna roƙonka tare da mu da su, Allah ka rusa Abdul Jabbar ya Allah. Ya Allah, ka lalata sha'aninsa ya Allah. Ya Allah, yadda ya zo yake cin zarafin manzon mu, Allah ka ci zarafinsa a duniya da lahira. Allah ka daidaita lamarin Abdul Jabbar. Ya Allah, muna roƙonka ka kare harsunanmu da bakunanmu da iliminmu daga zagi da cin mutuncin addinin musulunci ya Allah. Allah, kar ka jarrabe mu da abin da ka jarrabu Abdul Jabbar da ya Allah. Ya Allah, ka ba mu ƙwaƙwalwa ta fahimtar ayoyi da hadisan Annabi Muhammadu ya Allah, a bisa fahimtar magabata nagari ya Allah. Ya Allah, duk malaman da suka ba da kariya da gwamnatin da ta ba da kariya akan wannan abun, Allah ka yi mata albarka. Ya Allah, duk gwamnatin da ta yi sakaci da wannan, Allah ka daidaita sha'aninta, Allah ka rusa sha'aninta, Allah ka daidaita lamarinta. Wallahi komai darajar mutum, Annabi Muhammadu ya ninka shi a kansa kowane ne a gurinmu, ba wani mutum mai daraja sama da manzon Allah. Dan haka duk wanda ya taba Annabi, Allah ka daidaita lamarinsa ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan ya zal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum.